Idan Allah ya haɗa ka da matar da wannan matai tana da illa, a saurare shi da kyau. Fa idza asabaka Allah, in Allah ya azza wa jalla mai girma da buwa ya haɗa ka bi zaujatin, da wata mata, biha aibu khuluqiyyin, aibun khuluqiyyin, tana da aibi na halitta, na ɗabi'a, na halaye, aibi na halaye, khuluqiyyin kenan. Akwai khalqu, akwai khuluqu. Khuluqiyyun, aibi na halayenta, au khalqiyin, ko kuma aibi gare ta amma na halitta, tana da wani aibi na halitta. An gane kawai abin da ake faɗi? Halaye nata, akwai wani abun kyama a cikin halayenta, ko kuma a halinta lafiya lau, amma a halittarta akwai wani abu da yake na kyama a tare da halittarta. To abin da ake gaya maka kai mijinta, fastur alaiha, ka rufa mata asiri, kar ka yaɗa ta, kar ka balbaɗa ta, rufa mata asiri, kar ka tona ta a cikin jama'a. Ai kaga rufin asiri kenan ko? Jama'a, mun gane gaban nan da kyau? Dan duk wanda yake da iyali in ya fahimci wannan, to sai ya zauna lafiya. Kai ma yadda kake rufa mata asiri, to kai ma kana da wata illa wadda ita ma za ta iya rufa ma asiri. Ɗan adam babu wanda ya cika 10, sai dai ya zama tara. Saboda haka idan kana da wannan aibin, sai a same ka nan wajen kuma lahiya lau kake. Haka nan ita ma in ga wannan aibin ka same ta da shi, sai ka same ta wani wuri lafiya lau take. Kamar me? Kamar sai ka same ta bata iya magana ba, bata iya magana ba. In ta yi magana sai ka ji kamar ka tashi kai ta tsunka mata mari, saboda bata iya magana, ɓata rai take yi. To amma in ta yi abinci, to ko gidan restaurant ka kai shi, to iyaka abinci kenan. Kaga tana da wata ɗabi'a kenan mai kyau ko? To, ko kuma in ta yi abinci ba ka iya cin abincin saboda babu da duk iya cefanenka, duk yadda ka yi ƙoƙari wajen cefane, ba ta iya abincin ba. Amma in ka zo, saboda kyawawan lafazinta, sanda za ka cinye abincin ma baka sani ba. Kaga ɗabi'u kenan, halaye kenan. To akwai halitta kuma, halitta. A halittarta sai ka same ta warin ƙashi gare ta, ba sai ka je kana gaya wa mutane ba, a'a, halitta kenan. Ai kun sa akwai mutumin da ke da warin ƙashi, duk irin turaren da ya sa sai ka je na wani ɗoyi, wani wari na daban. A'a, ba warin ƙashi gare ta ba, a'a, ita ga halittar ta warin baki gare ta. Akwai mutumin da duk irin brush da makilin da zai sanya, wallahi sai ka ji shi da warin baki. Ta irin wannan warin baki, ko kuma wata halitta gare ta, mummunar halitta a yayin kwanciya, nan kawai kake ganin wannan mummunar halitta ɗin. To shi ma rufa mata asiri, har ka tona mata. Ina fatan dai an gane abin da ake yi da wurin. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة. Kai ma ɗan kaɗan za ka yi, amma Allah saboda yana so ka sai ma mai yawa. Da wannan ne Bahaushe ya ɗauko irin wannan kalmai, wai ka ba da ƙalilan. Ta me yasa ba za ka ba da mai yawa ba? Allah ya baka mafi yawa. Eh, ka ba da ƙalilan, Allah ya baka kasiran. To abin da ake so, duk yadda ka gutsura ka bayar saboda Allah, to shi Allah lullunka maka yake, ya lullunka ma, ya lullunka ma.
Ina fata an gane. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man satara musliman, duk wanda ya suturta musulmi, ya rufa wa musulmi asiri, bai tona mashi asiri ba, Allahu, Allah maɗaukin sarki, satarahu, shi kuma zai rufa mashi asiri, fi duniya wal akhirah, nan duniya da kuma lahira. Kaga kai ainan ne kawai ka rufa asirin ko? To kai za a yi maka guda biyu, a rufa ma nan duniya, ba wanda zai ga bayanka, ba wanda zai ga muninka, Allah zai rufe asirinka ya lulluɓe, ba wanda ya isa tona ma asiri a duniya.